Wai Ibrahim, me kake nufi ne? Ko ka ɗauka gadin gida aka kawo ni na maka a cikin gida? Ba gadi aka kawo ni na maka ba. Tunda na shigo cikin gidan nan da sunan ka auro ni, baka taɓa zama mun yi hirar minti 5 zuwa minti 10 da kai ba. Akan me? Saboda me? Kawo
A'a.
So kalma ɗaya ce kuma makaho ne, makantar ke sa ta afka ramin da baya bullewa.
Kai wani irin dabba ne mara hankali? Kai baka da zuciya ne?
Haba Sharifa, me yasa kike yin haka ne?
Bakar munafuka. Daga harshen ɗan shaye-shaye ko magana yayi na san yana yi.
Ku ji taken shirin Ko Bayan Raina, ba da umarnin shirin Yahaya Sa'id.
Yanzu a ce kamar ko a ce ku ne kuke shaye-shaye, wannan ai abun kunya ne, abun Allah ya waje ne, abun tur ne.
Nan gidan ubana ne, duk abin da nake so shi zan yi.
Ko Bayan Raina na kamfanin Kanawa Film Production.
Ya sa in baki kaya ki wanke min, sannan sai ki bar min kaya ki tara su ki jibge, ki dawo ki zauna falo kina cin tuwo. Ko banza tuwon wofi.
Sai ka ɗibi wankin idan wankin kake so ka kai wa 'yan matan da kake faɗa a waje sai su wanke ma.
Sharifat! Shari! Shari! Lalle ina jin kina so ne in nuna miki wani hali na wanda baki san ki.
Dan Allah nuna min halinka. In ka gaji da zama da ni ka sauke min mana, ka sauke min na tafi gidanmu. Kaga zan ci gaba da zama a wannan gidan, gidan walakanci, gidan mutumin da bai san darajar ɗan adam ba.
Ciki magai.
Guguwa idan ta taso takan facali da dukkan abin da ke gabanta, ba kamar in tana sauri. Shaye-shaye yakan sa mutum ya afka wani ƙaton rami wanda gurin zabarinsa sai an kai ruwa rana.
Ka bata garanti ticket, ka ce ta fita ta je ta yi albazazzaranci, domin ba kasuwanci take ba, ba neman kuɗi take ba, ba kuma nauyin kowa ne a kanta ba. Ta sa ƙafa da duniya kuma ta ɗaura ƙafa da bariki.
Tashi yanzu nan ki koma ɗakin mijinki.
Alhaji, wannan ba hujja ba ce.
Ai kamata ya malam ka tsaya ka ɗan saurare ta ka ji uzurinta.
Da Allah saurara mu, ita tana da wani uzuri. Bari in gaya miki. Tun lokacin da wannan bawan Allah ya ɗau sadaki ya bata, ta kuma yadda ta karɓi sadakinta, kowace irin matsala ce ta fito da ki, tashi ki je ki samu mijinki, shine abokin da za ku zauna ku warware matsalar ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko Bayan Raina, shiri sabo yana fitowa.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibbo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawarina da kuma haƙƙina da ke kanka, duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da magana tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several qualities, with several businesses at several states.
Kun rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka mu idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin ka yaudare ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ce kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini, farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona baki da Sarauniya, na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika. Ku fito da shi. Wa? Shi Amadu.
Ai kun kashe shi ai.
A kai da Allah.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadakin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe?
Nan ne, wace ce ke?
Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa na.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir I Tahir. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da za a gurguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Wannan murnar da ke ta yi kina ta murmushi ta me?
Albishirinka.
Gora fari tas. Na daɗe ina jiran wannan rana a cikin rayuwar auren mu.
Amma akwai sauran rana a kaba. Ba mun kashe maciji, amma ba mu yanke kansa ba.
Wannan abu ba fa ƙaramin al'amari ba ne.
Dan ina cikin matsananciyar damuwa.
In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is stupid.
Daga ke har ɗan da ke cikin cikinki, he na hallaka ku. Cikin shege, cikin zina. Baki isa ba, ke kin isa ki daga hannu ki mare ni? Wannan ɗan da kike gani ba cikin shege ba ne, ɗan halak ne.
Dan halak, dan halak.
Ni na fi ƙarfin in riƙa yawo a cikin unguwa ana nuna ni. Yanda Allah ya rufa maka asiri, amma ni ka banna a cikin ƙangin kakana kai.
Duba lamarin Ubangiji, shi yake zaɓa wa kowane ɗan adam rayuwarsa. Wani a yo shi da hannu, wani ma babu hannu, wani kuma a yi shi yana fitowa duniya a ɗauke ransa. Wani sai ya tsufa, wani a bar shi da babu, wani a bashi. Haka Allah yake raba kowa, yake bashi yadda yake so.
Hussaini Ali Media Production proudly showcases another gigantic movie.
Kuma dole a tsaida rabon gado da za.
Wai Ibrahim, me kake nufi ne? Ko ka ɗauka gadin gida aka kawo ni na maka a cikin gida? Ba gadi aka kawo ni na maka ba. Tunda na shigo cikin gidan nan da sunan ka auro ni, baka taɓa zama mun yi hirar minti 5 zuwa minti 10 da kai ba. Akan me? Saboda me? Kawo
Wannan.
A'a.
So kalma ɗaya ce kuma makaho ne, makantar ke sa ta afka ramin da baya bullewa.
Kai wani irin dabba ne mara hankali? Kai baka da zuciya ne?
Haba Sharifa, me yasa kike yin haka ne?
Bakar munafuka. Daga harshen ɗan shaye-shaye ko magana yayi na san yana yi.
Ku ji taken shirin Ko Bayan Raina, ba da umarnin shirin Yahaya Sa'id.
Yanzu a ce kamar ko a ce ku ne kuke shaye-shaye, wannan ai abun kunya ne, abun Allah ya wadai ne, abun tur ne.
Nan gidan ubana ne.
Duk abin da nake so shi zan yi.
Ko Bayan Raina na kamfanin Kanawa Film Production.
Ya sa in baki kaya ki wanke min, sannan sai ki bar min kaya ki tara su ki jibge, ki dawo ki zauna falo kina cin tuwo. Ko banza tuwon wofi.
Tabarmar Kunya.
Daina kuka Hafsa, ki dogara ga Allah, rayuwa tarihi wataran sai labari.
Ya zan yi da raina, rayuwa ta yi zafi, na yi roƙon Allah ya fidda ni cikin garari.
Naga komai yayi zafi, magani na sa Allah. In kina kuka Hafsa, za ki sa na yi ƙwalla. Damuwarki tana yi wa zuciya bulala. Hafsa, ki daina hawaye, damuwarki ki janye, idan da kina yi shi yake sa na ɗare ɗare. Daina kuka Hafsa.
Wannan abin ya yi min yawa. Wai ina kike so in sa kaina ne? Haba Hafsa, wannan wani irin wulakanci ne? Ki sani tun da kika samu wannan cikin, kike bakin ciki da baiwar da Allah ya baki, wadda ba a kasuwa ake sayan ta ba. Ki kuma sani sai wanda Allah ya nufa yake masa wannan baiwar. To gaskiya abin ya ishe ni. An ki sani zan iya ɗaukan dukkan wani mataki da na san zan iya ɗauka akan faruwar wannan abin. Amma a ce mutum kullum kuka, babu damar in samu farin ciki.
Ya isa haka, ya ishe ka haka. Bayani ba zai gamsar da kai ba. Iya zance, sarrafa harshe ba zai sa ka fahimta ba. Ko da a ce ka jima, tunaninka zai iya toshewa ko kuma ƙwaƙwalwarka ya tarwatse. Tunda nake a duniya ban taɓa jin macen da ta shiga hali irin wacce nake ciki a yanzu.
Daina kuka Hafsa, ki dogara ga Allah, rayuwa tarihi wataran sai labari.
Ya zan yi da raina, rayuwa ta yi zafi, na yi roƙon Allah ya fidda ni cikin garari.
Naga komai yayi zafi.
Fi magani na sa Allah.
Alhaji, wajen Allah suna ne ba ka yi ko kuwa? Ko kusan ganina ne ba ka yi a rayuwarka? Tunda muka haɗu da kai, ban taɓa ganin murmushinka ba, ko da sau ɗaya. Kullum a cikin kuka kake. Kuma ka ƙi ka gaya min abin da yake damunka. Baka sani ba ko ina da maganin matsalar.
Baki da maganin damuwata. Na ce miki baki da maganin damuwata. Damuwata daidai take da guguwar annobar da take watsa duk farin cikin duniya ga baki ɗayanta. Babu abin da nake iya ganewa. Kwakwalwata ta lalace. Ke dai kawai ki dinga yi min addu'a. Allah ya kiyaye ɓacin rana.
Sai dai ɗazu Hafsat ta bugo waya.
Ita ce? Gaya min gaskiya mai tabala.
Haba Alhaji, na ga hankalinka duk ya tashi. Yarka ce fa Hafsat nan, kuma yarka ta cikinka. Ya na ga daga cewa ta bugo waya na ga duk hankalinka ya tashi.
Kin yi sallah ne?
Na yi sallah.
Tashi tashi.
Allah ne masani, Allah ne masani, Allah ne masani, Allah ne masani. Waye ke da sani? Allah ne masani, shi ne ke magana.
Hafsa! Hafsa! Ki zo ga Hajiya ta zo.
Allah ne masani.
Hafsa, ga Hajiya yau.
Sannu da zuwa.
La Hafsa.
Hajiya ban taɓa ganin ki ba sai yau.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hafsa.
Cikin ne? Cikin ne? Ciki ne?
Menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene? Cikin ne?
Sai asibiti, sai asibiti.
Hajiya, ai ba komai, ba haihuwa ba ne. Domin kin san ita mace mai ciki sai zuwa asibiti akai-akai. Cikin wata 8 ne. Sai wata mai zuwa muke sa ran za ta haihu.
Wata 8? Auren da ko wata 5 bai ba za ki ce mun wata 8?
Wai ɗan da ke cikinta shine wata 8, ko ko za mu ci gaba da wata 8 ne kafin ta haihu?
Ciki wata 8 ne.
Amir.
Kuma kun bincike ta sosai kuwa?
Ƙwarai kuwa, mun yi bincike sosai, gashi nan.
Kada ɗan shege za a haifa min a cikin zuri'ata. To wallahi ba zan yadda ba, mu je gidan a yau za ta bar gidan. Tashi mu tafi. Fito ki bar min gidan ɗana. Da ɗan titi kike so ki haifar min a cikin gidan ɗana? Ko kina tunanin shi ma a titi na haife shi? Ki fito ki bar min gidan ɗana.
Na ji kin ce in fita in bar gidan nan. Zan bar gidan nan. Dama kuma na san akwai ranar da za ta zo mai kama da ta yau. Ban cancanci zaman gidan aure ba. Ban cancanci tarbiyyar yara ba. Ba na fatan Allah ya bani aihuwa a duniya, ballantana har ɗan da na haifa. Abin da ya faru da ni ya faru a kansa.
Amir, na ce ka sake ta.
Na san za ka yi mamaki da kaga haka ya faru. In baka manta ba, dama na faɗa maka ba za ka iya ba. Yanzu abin da nake so da kai, kawai ka aikata abin da mahaifiyarka ta ce ka yi a kaina na saki.
Ka sake ta mana.
Ya zan yi da raina, rayuwa ta yi zafi.
Hafsa,
Roƙon Allah ya fidda ni.
Na sake ki saki ɗaya. Allah ya kwance kullun da ke kanki.
Naga komai yayi zafi, magani na sa Allah. In kina kuka Hafsa, za ki sa na yi kwalla. Damuwarki tana yi wa zuciya bulala. Ki kalli samaniya, tabbas za ki gano haske na wata. Ki an kare gefe, za ki gano zara na ta haskenta. Da ba mu da laifi, sai mu tsaya junan mu mu fuskanta. Ki tsaye da hawaye ya daina kwaranye, mu ba a sanni cikin lamarin nan karemi hanzari.
Bisalati Allahumma salli ala Mahdi.
Habibal Mahabubi Sayyidi Mahamudi.
Na gode Allah da ya sa ke da bakin ki kika buɗe baki kika ce zan aihu. Amma na ga wasu auren ma suke nema da kuɗin su ba su samu ba.
Ki daina kuka Hafsa, ki dogara ga Allah, rayuwa sai labari.
MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Ki dogara ga Allah, rayuwa sai labari. Damuwarki tana yi wa zuciya bulala. Hausa ki da damuwarki tana yi wa zuciya bulala. Hausa ki daina hawaye, damuwarki ki janye, idan da kina yi shi yake sa na ɗare ɗare. Damuwarki tana yi wa zuciya bulala. Hausa ki daina hawaye, damuwarki ki janye, idan da kina yi shi yake sa na ɗare ɗare.
Mai gadi, don Allah don Annabi, na zo gunka ne in roƙi wata alfarma. Sannan kuma in tambaye ka wani abu.
Allah ne masani.
Don Allah don Annabi, na son roƙe ka da ka taimaka ka ɗauke ni ka tafi da ni duk inda kake so. Ka kashe ni ba tare da kowa ya gan sani ba ko ya gan ka ba. Ko kuma akwai wata masahaba da ta amince mutum ya kashe kansa. Ina so ka gaya min, sannan kuma ka zaɓi abu ɗaya a cikin guda biyu da na ƙirga ka aikata shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba hajiya. Ai komai in yi zafi maganin sa Allah. Ta yaya za a yi na kashe ke ni ki jefa ni a cikin masifa? Kuma ni a tunanin a musulunci babu wata dama da Allah ya ba ɗan adam ice ya kashe kansa. Ni ba ni da wani abu da zan iya miki illa in miki addu'a Allah ya kawo miki tallafinsa a cikin ikonsa. Amma ban da wannan ba na jin Alhaji, ni dai a tunani Alhaji zai aikata irin wannan fasadin. A dai bincika, a tsaya bincika. Inna lillahi.
Hafsa za ki sa na yi ƙwalla. Damuwarki tana yi wa zuciya bulala.
Ni wallahi ba za ku mai da ni wata kamar wata sauna ba wallahi a cikin gidan nan. Kuna da kirkita min kwakwalwata. Na kasa fahimtar me yake faruwa. Ko dan ba ni na haife ta ba ne.
Kafin ki ci kenan. To idan kika ci kwakwalwar ta ki ragargajewa za ta yi. Hafsa ya ta ce. Ni na haife ta. Amma ina baƙin cikin kasancewa ta ni ne ubanta. A dalilin abin da kike so ki ji, ko ɗanɗanon zaƙi ko na gishiri ba na ji akan harshe na. Labari na daidai yake da tashin duniya ga baki ɗayanta. Hafsa ‘yata ce da nake alfahari da ita a da. Ki jira ni, zan fasa kwai kafin duniya ta la'anci abin da na aikata a cikin la'antaccen al'amari na.
Bisalati Allahumma salli ala Mahdi.
Habibal mahabubi sayyidi mahamudi.
Wa alihi wa sahbihi rasul muradi.
Bijayi nabi
rasul maki.
Ka yayi damuwar matata Allah ƙadiri.
Umma! Umma!
Na'am! Hafsa.
Ciki.
Lafiya?
Ciki na ciwo.
Wai wace?
Allah ne masani.
Ya mutuka astagis. Tashi tashi mu tafi asibiti tashi.
Ah!
Ya hankali fa.
Allah ne masani.
Sannu sannu.
Waye ke da sani? Allah ne masani. Shi ne.
Alhaji.
Allah ne masani.
Me yake faruwa ne?
Hajiya na ga sun fita ita da Hafsa, kuma ina kyauta zaton haihuwa ce, asibiti suka je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji kai ka jarabe ni da wannan musifa. Allah Ubangiji ka san ba zan iya ba. Shikenan jika.
Da lafiya.
Barwa Allah, ko me dalilin kukanki ke da zaki murna da farin ciki kin sauka lafiya kuma gashi kina yin kuka?
Dakta, wannan yaron da kike ganin shi, kar ki ce za ki matsa. Ki ji labarin yadda aka yi aka samu yaron nan. Saboda idan kika ce za ki yi haka, ke kuma daga lokacin tashin hankalin ki zai fara.
To Allah ya sauke.
Roƙon Allah ya fidda ni cikin garari.
Naga komai yayi
Zafi magani na sa Allah.
Doktor yaya? Ta sauka lafiya ƙalau, mun kai ta ɗakin hutu, za ku iya zuwa ku ganta.
Hafsa! Wannan wani irin bala'i ne? Za ta kashe wanda kika haifa a cikin ki!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ke baiwar Allah, mai jaririn nan ya aikata miki? Ki sha naƙuda shi da wahala, amma kike nema ki kashe shi.
Lamarin rayuwata cike yake da hargitsi, mai hargitsa lissafin masu lissafi. Sannan cike yake da wargaza tunani mai hankali. In dai har ɗan nan zai rayu, to ni ko zan mutu, saboda ban san sunan ɗan nan ba.
To Ubangiji ya kawo miki sauƙi da rangwame a cikin al'amarinki.
Ki daina kuka Hafsa, ki dogara ga Allah.
Hafsa, wannan wani irin rashin mutunci ne da rashin imani? Me jariri ya miki kika isha da shi yake ta faman kuka? Me yasa kika raina na haka ne? Na tambaye ki me yake faruwa, kin ki sanar da ni. Na san da mahaifiyarki tana da rai, da ba kai ga haka ba. Wato saboda ni kin maida ni abokiyar wasan ki ko? Shi zake ta min yawo da hankali da ke da mahaifinki.
Shi labarin zuciya a tambayi fuska.
Gaskiya ne. Rashin mahaifiyata shi ya haddasa min wannan halin da nake ciki. Na tabbata da tana da rai, da hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Amma da a ce kawai za ki toshe kunnenki wajen neman jin abin da ke bibiyar rayuwata, da ina tunanin zai fi miki. Don saboda jin abin da ke bibiyar rayuwata ba zai haifar miki da komai ba sai ɓacin rai. Sannan kuma a ƙarshe zai iya kawo miki sanadiyar mutuwar aurenki a gidan nan.
Bari na gidan nan? Ai ko sai dai in bar gidan nan, ya zama dole ku gaya min abin da yake faruwa. In ba ka ban bar muku gidan.
Mama. Mama, magana na zo mi. Mama, na zo in baki haƙuri ne akan duk abubuwan da suka zo suka faru a baya. Akan Hafsa. Mama, ki yi haƙuri. Ki kuma yafe mata. Wato, mama, sai daga baya maganar dai gaskiya shine tun da Hafsa ta bar gidan nan, mama, har izuwa yanzu wallahi ban samu kwanciyar hankali ba. Ke ce mutum na farko a rayuwa da zai so ya ganni a cikin murmushi, cikin farin ciki, cikin haiba da walwala. Yau babu ita a tare da ni, kuma ba wani abu ba ne ya janyo tun fitar Hafsa daga cikin gidan nan.
Allah ne masani.
Mama, ki haƙuri. Maganar da nake so mu yi, mama, Hafsa tana cikin wani yanayi. Hafsa tana cikin wani hali. Kuma idan za mu yi la'akari da faɗin Manzo sallallahu alaihi wasallam
Ke da sani, Allah ne masani.
da yake tunatar da mu kan cewar duk wanda ya ji kan bawa, Allah shi ma zai ji kansa. To mama, me isa za mu ɗauki abin nan da zafi? Wataƙil matsalar da yarinyar nan Hafsa ke ciki, wataƙil Allah ya kawo ni ne sanadiyyar warkewarta. Mama, na bi ta layinsu, Taru wa ashe Hafsa fitowa ta ta rataye kanta. Allah ya so mutane suka kawo ɗauki. Wannan ratayen bai faru ba.
Daɗina da kai, kai wawa ne, baka san me kake yi ba. So kake a ɗauko cikin shege a kawo mana cikin gida?
Mama, a halin yanzu da ake ciki, Hafsa ta haihu. Da ta haihu, jaririn ta ɗauka za ta kashe. Nan ma bata samu nasara ba. To mama, shine na ga cewar idan kika bani dama kika yadda, ba cewa ne zan dawo da Hafsa cikin gidan nan ba. A'a, in ƙara shiga cikin rayuwarta. Wataƙila sanadiyyata duk matsalolin da take ciki Allah ya kawo mata sanadin warkewa. In muka yi wannan mun yi jihadi. Ɗa na kowa ne. Ba mu san ina rayuwa za ta iya tafiya da mu ba. Mama, ki dubi girman Allah. Ki dubi girman Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki yi haƙuri. Ki yafe wa Hafsa. Ko ba komai, Hafsa ƴarki ce.
To, Amir, na gansu da maganarka. Bari ɗan uwanka ya dawo. Idan ya zo sai ya kai ni nima in je gidansu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To mama, in je mana in kirawo shi ko?
Kan ma ka damu kanka, ka ɗan yi haƙuri, idan ya zo sai mu tafi da ni da shi. Ai ni na ansa na ce zan je ko? Kuma zuciyata ta riga ta yi sanyi. Na gamsu da bayanin duk da kamun.
Mama, na gode, Allah ya saka da alheri.
Mara mutunci. Na gaji da wannan rashin wannan iskancin naki a cikin gidan nan, kin ji ko? Yau sai kin gaya mun uban wannan ɗan na hannunki.
Ni ne ubansa. Ni ne ubansa kamar yadda na gaya miki, kuma ni ne kakansa. Na tsaya miki ana don kada kunyarki ta tarwatse.
Daga ina nake jin wannan maganar? Ko jin kunne na ne?
Abin da kika ji shine amsar. Wanda kike gani kuma shine yake yin magana. Hafsat ya ce da nake alfahari saboda biyayyarta da tarbiyyarta.
Abba, kana nan ne dama?
Wallahi kin ganin nan ina ciki ne, sai na ji na gaji da zaman, to shine sai na dan zo nan in huta. Lafiya ne?
Lafiya Abba, dama wata magana ce na zo mu ɗanyi, amma ban san ko za ta ɓata ma rai ba.
Ina sauraron ki ta abin fahari na, babu komai. Shiga cikin maganar ki kawai kai tsaye.
Abba, dama gani ne gaskiya zaman da kake yi haka ba mata bai dace ba. Duk da dai na san matsalolin da suka faru a baya tsakaninka da anti. Na san maybe kowanne zai iya baka zillumin ƙin sha'awan ƙara aure. To amma wannan ba dalili ba ne, ya kamata a ce Abba ka yi aure.
Wannan magana taki Hafsa, kin yi dogon tunani a cikinta. Kin yi dogon tunani a cikinta. Kuma hakkin tunasar da ni wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu yawa. Wanda har akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tanakahu tanasalu inni mubahi bikum al-umam yawmal qiyamati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ku yi aure ku yawaita domin in an alfahari da yawan ku ranar gobe alkiyama. A wasu mutane wanda ba su da kyan zuciya, in suka dubi zamantakewa ta da kani sai ke a cikin nan gidan, to shedan zai iya jefa musu wani abu a cikin zuciyarsu. In Allah ya yarda, nan ba da daɗewa ba zan amsa kiranki. Allah ya miki albarka. Hafsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ake na shigo cikin ɗakin ki? Wane ne ya shigo da ni cikin ɗakin ki?
Haba Abba, ni fa yarka ce, kuma jininka. Ka san haka ya haramta a tsakanina da kai. Ya aka yi ka bari harshe na ya shiga cikin zuciyanka, ya buga maka gangan yin aikata mummunan abu irin wannan, wanda ko kare ma ba zai shinshina ba, ko a arnan da kyamatarsa za su yi.
Ya aka yi na aikata wannan abun da Allah Ubangiji yake fushi da shi, kuma ba tare da kowa ba. Hafsa, wallahi tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, tun ina ƙarami na, tun ina halin ƙuruciyata, wallahi ban taɓa zubar da mutunci na ga wata ƴa mace ba.
Shi labarin zuciya a tambayi fuska.
Duk kallon da zan yi miki Hafsa, in ne miki kallon ke ƴata ce ta ciki na wacce ta haramta a gare ni.
Wani sirrin tona shi dole.
Na rantse da sarkin da ya halicce ni, sanda na shiga cikin ɗakin ki ban san sanda na shiga ba,
Yanayi tunani da a zuciya na sauri sauri.
har na aikata wannan mummunan aiki a gare ki Hafsa.
Wanda ya yi aure burin
To amma babu abin da ya fi mun sauƙi
Na yi aure amma ina a kan
illa ki karɓi wukan nan ki kashe ni.
Jarabawar
Ki karɓi wukan nan ki kashe ni, ko na je wajen Ubangiji in tarar da azaba da ta dace a yi min ita saboda abin da na aikata miki Hafsa. Karɓi ki kashe ni.
Wallahi Abba, wallahi ba da ban na san darajar kisa a gurin Ubangiji ba, da ni ce ya mace ta farko wacce za ta fara kashe mahaifinta wanda ya haife ta da hannunta ba tare da ta yi nadama yanzu ko nan gaba ba.
Ki aikata abin da na ce miki. Karɓi ki kashe ni Hafsa, karɓi ki kashe ni ki samu lada a wajen Ubangijinki. Karɓi ki kashe ni zama ana rubuta miki alheri a duniyarki da lahirarki sakamakon abin da
Allah ne Matsayi shi ne zai fi da ni. Damuwa ta yawa, akwai dalili ya ɓoye sirri.
Ki kalli samaniya, tabbas za ki gano haske na wata ki an kare gefe.
Wallahi tun da nake ban taɓa yi wa Hafsa kallon da ba irin da na haifa a cikin cikina ba.
Salamu alaikum. Alhaji Sadauki, ka yafe ni, kai min aikin gafara. Hafsa, dan Allah ki yafe ni, ki min aikin gafara. Alhaji Sadauki, na san baka gane ni ba ko? Ni ce Hajiya Maryam matarka, Alhaji. Ni na hana ka ji daɗi a cikin gidanka.
Maryam, ke ce a wannan halin? Me kika aikata min kika ce?
Ni na hana ka duk wani jin daɗi na cikin gidan nan. Alhaji, ni na ƙulla wannan duk makircin. Ni na saka nemi ‘yarka. Sannan ba a nan na tsaya ba. Ni na kashe matarka. Mugun aikina bai tsaya a nan ba. Ni na kashe Baba Hafsa har lahira.
Amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida.
Ai ko uban masu gida na kashe, ko uwar gidan masu gida na kashe, babu abin da zai faru.
Haba amarya, wannan wace irin magana ce mara kyau ga muni?
Ai wannan ko ƙwayar zarra bai kai ba daga cikin kundin tarihi na na tashin hankali. To bari ki ji, ni bishiya ce, duk gidan da na shiga sai na tarwatsa shi. Kuma ni ce nan tukutuku mugun ice, ban ci ba na kashe idon tsohuwa da hawaye.
To duk sharrinki Allah ya fi ƙarfinki, daga ke har sharrin naki. Kuma ni ma da ke gani wallahi na fi ƙarfinki, domin kuwa ni kwangirce ƙarfen jirgi, kuturwa uwa a zauna da ni dole. Ke ɗin banza, ke ɗin wofi, in banda abinki har akwai wata fuffuka da ƙarfe zai yi a hannun makeri?
In ya ji wuta ai dole ya risina. Ya kika tafi? Aikin banza, ki tsaya mana ki ga yadda ake mai da dawa gari a nan gurin. Sha sha sha. Safi ya dafa maka boka. Girma ya tabbata a gare ka.
Dakata, babu wani girma da zai tabbata a wajen wanda ya zama bijirarre. Kuma ni bana aiki da wani bawa sai wanda ya zama bijirarre ne. Ki bar boka lallabtu in lafta aiki, domin akwai lafcetan aiki a gabana ga wanda duk kwanta bacci babu wani makari.
Boka, mai gida na so nake a wargaje hannunsa. Ya dinga yi min alheri.
Ko da yaushe ina ƙara gaya miki, nan ba alkhairi ne yake kawo mutum ba. Duk wanda kika gan shi a nan to sharri ne ya kawo shi, kuma ni bana aikin alkhairi domin mun yi hannun riga da shi.
Boka, so nake ya mallaka min gidansa a hannuna.
Kafin a aika wannan ja'irin lahira.
Mara mutunci, mara imani. Maryam, kina burge ni saboda irin waɗannan halayyar taki. Tashi ki je, an gama.
Gafarta boka, gafarta boka. Safi ya dafa maka. Godiya nake boka. Safi ya dafa maka.
Hafsa, abin da nake so in gaya miki, ki fita harkar wannan shi'uman matar, domin kuwa na lura kwata-kwata ba ta tsoron Allah. Abin da za mu yi kawai mu yi ta addu'a, Allah ya shiga tsakaninmu da ita.
Ba damuwa umma, amma dai kin san ba in tana gaya miki magana na bari, to baran bari ta saka hannu a jikinki gaskiya ba.
Ashe shu'umanci na ya kai shu'umanci? Har yana baku tsoro? Lalle saƙon ya kai inda ake so. To bar ku ji in gaya muku. Ni ce nan kadangaren bakin tulu. A karni, a kar tulu, a bar ni in ɓata ruwa.
Ke shi umma dakata. Kar ki ce za ki sake ki gaya mahaifiyata wata magana da zai susa mata rai. Kin ji na gaya miki, idan kuma ba haka ba wallahi tallahi zan ɗauka mataki yanzu yanzu nan ba da daɗewa ba.
Ke saurara ki ji. Idan za a yi shi ba a yi da yaɗi ko da ɗan tayi.
To ai ina so ki sani kowane nama daga ɗan tayi yake komawa nama.
Wai Ibrahim, me kake nufi ne? Ko ka ɗauka gadin gida aka kawo ni na maka a cikin gida? Ba gadi aka kawo ni na maka ba. Tunda na shigo cikin gidan nan da sunan ka auro ni baka taɓa zama mun yi hirar minti 5 zuwa minti 10 da kai ba. Akan me? Saboda me? Kawo
A'a.
So kalma ɗaya ce kuma makaho ne, makantar ke sa ta afka ramin da baya bullewa.
Ni wani irin dabba ne mara hankali? Kai baka da zuciya ne?
Haba Sharifa, me yasa kike yin haka ne?
Bakar munafuka. Daga harshen dan shaye-shaye ko magana yayi na san yana yi.
Ku ji taken shirin Ko Bayan Raina, ba da umarnin shirin Yahaya Sa'id.
Yanzu a ce kamar ko a ce ku ne kuke shaye-shaye, wannan ai abun kunya ne, abun Allah ya wadai ne, abun tur ne.
Nan gidan ubana ne. Duk abin da nake so shi zan yi.
Ko Bayan Raina na kamfanin Kanawa Film Production.
Ya sa in baki kaya ki wanke min, sannan sai ki bar min kaya ki tara su ki jibge ki dawo ki zauna falo kina cin tuwo. Ko banza tuwon wofi.
Sai ka ɗibi wankin idan wankin kake so ka kai wa 'yan matan da kake faɗa a waje sai su wanke ma.
Sharifat! Shari! Shari! Lalle ina jin kina so ne in nuna miki wani hali na wanda baki san ki.
Dan Allah nuna min halinka. In ka gaji da zama da ni ka sauke min mana, ka sauke min na tafi gidanmu. Kaga zan ci gaba da zama a wannan gidan, gidan walakanci, gidan mutumin da bai san darajar ɗan adam ba.
Ciki magai.
Guguwa idan ta taso takan facali da dukkan abin da ke gabanta, ba kamar in tana sauri. Shaye-shaye yakan sa mutum ya afka wani ƙaton rami wanda wurin zabarinsa sai an kai ruwa rana.
Ka bata garanti ticket. Ka ce ta fita ta je ta yi albazazzaranci domin ba kasuwanci take ba, ba neman kuɗi take ba, ba kuma nauyin kowa ne a kanta ba. Ta sa ƙafa da duniya kuma ta ɗaura ƙafa da bariki.
Tashi yanzu nan ki koma ɗakin mijinki.
Alhaji, wannan ba hujja ba ce.
Ai kamata ya malam ka tsaya ka ɗan saurare ta ka ji uzurinta ko.
Da Allah saurara mu, ita tana da wani uzuri. Bari in gaya miki. Tun lokacin da wannan bawan Allah ya ɗau sadaki ya bata ta kuma yadda ta karɓi sadakinta, kowace irin matsala ce ta fito da ki, tashi ki je ki samu mijinki, shine abokin da za ku zauna ku warware matsalar ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko Bayan Raina, shiri sabo yana fitowa.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sanusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na riƙe kanka, duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da miki alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da magana tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several colleges, with several businesses at several states.
Ku rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Aiki kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ce kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini, farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona baki da tamka, ke ce sarauniya na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika.
Ku fito da shi. Wa? Shi Amadu.
Ai kun kashe shi ai.
A kai da Allah.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadikin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe?
Nan ne, wace ce ke?
Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa na.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer Hibban Abu Sarki. Co-producer Tahir I Tahir. Producer Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da za a ruguwa?
Directed by the new sensation Abu Sarki.
Wannan murnar da ke ta yi kina ta murmushi ta me?
Albishirinka.
Gora fari tas. Na daɗe ina jiran wannan rana a cikin rayuwar auren mu.
Amma akwai sauran rana a kaba. Watakan mun kashe maciji, amma ba mu yanke kansa ba.
Wannan abu ba fi ƙaramin al'amari ba ne.
Dan ina cikin matsananciyar damuwa.
In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is stupid.
Daga ke har ɗan da ke cikin cikinki, he na hallaka ku. Cikin shege, cikin zina. Baki isa ba, ke kin isa ki daga hannu ki mare ni? Wannan ɗan da kike gani ba cikin shege ba ne, ɗan halak ne.
Dan halak, dan halak.
Ni na fi ƙarfin in riƙa yawo a cikin unguwa ana nuna ni. Yanda Allah ya rufa maka asiri, amma ni ka banna a cikin ƙangin kakani kai.
Duba lamarin Ubangiji, shi yake zaɓa wa kowane ɗan adam rayuwarsa. Wani a yau shi da hannu, wani ma babu hannu, wani kuma a yi shi yana fitowa duniya a ɗauke ransa. Wani sai ya tsufa, wani a bar shi da babu, wani a bashi. Haka Allah yake raba kowa, yake bashi yadda yake so.
Hussaini Ali Media Production proudly showcases another gigantic movie.
Kuma dole a tsaida rabon gado da
Wai Ibrahim, me kake nufi ne? Ko ka ɗauka gadin gida aka kawo ni na maka a cikin gida? Ba gadi aka kawo ni na maka ba. Tunda na shigo cikin gidan nan da sunan ka auro ni, baka taɓa zama mun yi hirar minti 5 zuwa minti 10 da kai ba. Akan me? Saboda me? Kawo
A'a.
So kalma ɗaya ce kuma makaho ne, makantar ke sa ta afka ramin da baya bullewa.
Kai wani irin dabba ne mara hankali? Kai baka da zuciya ne?
Haba Sharifa, me yasa kike yin haka ne?
Bakar munafuka. Daga harshen ɗan shaye-shaye ko magana yayi na san yana yi.
Ku ji taken shirin Ko Bayan Raina, ba da umarnin shirin Yahaya Sa'id.
Yanzu a ce kamar ko a ce ku ne kuke shaye-shaye, wannan ai abun kunya ne, abun Allah ya waje ne, abun tur ne.
Nan gidan ubana ne, duk abin da nake so shi zan yi.
Ko Bayan Raina na kamfanin Kanawa Film Production.
Ya sa in baki kaya ki wanke min, sannan sai ki bar min kaya ki tara su ki jibge, ki dawo ki zauna kwano kina cin tuwo. Ko banza tuwon wofi.